Masu kallon tashar talabijin ta Arewa a Yau, barkanmu da warhaka. Sannan mu da arzikin kasancewa tare da ku a cikin jerin shirye-shirye da muke kawo muku, musamman ma domin faɗakar da al'umma da kuma wayarwa al'umma kai akan matsaloli da dama ta inda za a taru a gudu tare a tsira tare. Tattaunawar za mu tattauna ne akan abun da ya shafi gyara kayanka, wato kula da muhalli, inda kuma a zauren muka karɓi baƙuncin ɗaya daga cikin shugabanni, musamman ma a ɓangaren ƙungiyoyi masu zaman kansu da ke rajin kare muhalli a tarayyar ƙasa, musamman ma a yankinmu na arewa, jihohi 19, wanda ba wani ba ne baƙonmu a wannan zauren. Mun karɓi baƙuncin Comrade Ismail Bima da aka fi kira da Mai Gombawa, wanda shine shugaban gidauniyar nan ta Jewel Environmental Initiative. Gidauniya ce da take kai itatuwa kyauta, ba wai a nan jihar Gombe kaɗai ba, jihohin arewa gabaki ɗaya, duk inda akwai buƙata, musamman ma abin da ya shafi kwararowar hamada. Wannan gidauniya na yunƙuri ta tabbatar cewa ta je ta dasa itatuwa. Amma dai kar in cika ku da surutu, masu magana ke cewa wai waƙa bakin mai shi ya fi daɗi. Bari mu fara da jin shin wane ne ma Ismaila Bima? Comrade, barka da
To jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda ka gabatar da ni, sunana Sama'ila Umar Bima, kuma shugaba ne na ƙungiyar rajin kare muhalli mai suna Jewel Environmental Initiative, wanda take nan a jihar Gombe, wanda kuma tana aiki a faɗin Najeriya baki ɗaya. Wanda manufarmu dai shine mu tabbatar da cewa al'umma sun rayu a muhalli da mafi tsafta, wurin da babu matsala na zaizayewar ƙasa, babu ƙazanta, babu kwararowar hamada, babu kuma mai da suna yawan sare-saren bishiya. Wannan shine kaɗan daga cikin ita Jewel Environmental Initiative, wanda mun kamar shekara kusan 15 yanzu muna gudanar da wannan aiki, kuma muna yin sa ne da taimakon Ubangiji da taimakon al'umma duka muna haɗawa muna yi. Muna renon 'ya'yan itatuwa wanda muna rarrabawa al'umma a duk inda suka buƙaci haka muna bayarwa.
Na'am. A to comrade, me ya jawo hankalinku kuka ɗauki wannan matsaya ko mataki?
To gaskiyar magana, abin da ya jawo hankali na dai, kamar zan ce tun da Allah ya ɗauki ya sa na samu shiga harkar ayyuka na al'umma, tun daga abin da ya kama daga 1992, shekara 1992, da na fuskanci rayuwata ta ta'allaka harkan abin da ya shafi tsirrai, musamman bishiyoyi, da yadda zan lura da su in tsare su. Tun daga lokacin na lura da cewa gara abin da zan ɗauke shi wa rayuwata kenan. Kuma tun daga lokacin na fuskance shi, wanda har na je makaranta a Bauchi na yi karatu, makaranta Abubakar Tafawa Balewa, sannan na tafi na koyon har abin da ya shafi gandun daji wanda take a Jos, wanda na yi karatunta na gama a shekara ta 2003. To kaga daga nan lokacin na shiga harkan gadan-gadan. To daga lokacin kuma na ɗauke shi ya zama kamar shi ne rayuwata, shi ne abun da nake yi kullum, wanda hakan ya sa kuma na zo na assasa wannan gidauniya wanda muke yin ta, wanda arewa maso gabas dai ba jihar da mu taka muka je muka kai irin gudumawa ko kuma muka ba da tallafi wanda abin da ya shafi yadda za mu ga mun kare kwararowar hamada ko kuma gurɓacewar muhalli ba. Haka dai muke tafiya, kuma a cikin ikon Allah, Allah na taimakon mu da addu'o'in al'umma muna ƙara yin gaba.
Na'am. Kasantuwar jihar Gombe jiha ce da take arewa maso gabas kamar yadda ka faɗa, wanda ƙididdiga ya yi nuni da cewa a kowace shekara a wannan yanki ana asarar aƙalla ba a ƙasara ba a kusan hekta 60 a kowace shekara na dalilin zaizayen ƙasa ko kuma ambaliyar ruwa, wanda hakan yake mayar da hannun agogo baya a ɓangaren da ya shafi harkar noma da kiwo, yake ma haddasa faɗace-faɗace tsakanin manoma da makiyaya. Ya kake ganin ƙarfin wannan barazana yanzu a arewa maso gabas?
Kusan ƙaruwa yake yi, kuma ba za mu ce haka kawai take ƙaruwa ba. Don in ka duba a arewa maso gabas, ko kuma in ce Najeriya ma baki ɗaya, al'umma kullum ƙaruwa suke yi, bukatun yau da kullum ƙaruwa suke yi. Musamman ka dawo daga cikin garuruwanmu, idan ka lura gidaje sun fara sun yi tsada, ba don wani abu, don saboda buƙatar muhallin da al'umma suke ta ƙaruwa. Ana buƙatar muhalli, dole sai an share wuri ko an ƙwace gona ko an rusa wani wuri a yi gidajen. Sannan akwai buƙata na yau da kullum kamar abin da ya shafi hanyoyi ko gina asibitoci ko gina makaranti, wanda dole filaye ake amfani da su. To buƙatan filaye ya ƙaru, wanda ya sake fita yana barin cikin gari.
Garuruwa sai ƙaruwa suke yi, yawan al'umma suna ƙaruwa, buƙatan filayen noma da kiwo ɗin suka sake ƙaruwa, wanda ko ina ana so a yi noma don a ci abinci. Da gida za ta iya noma abincin da za ta yi shekara da shi ko ta yi shekara 2 ma da shi, tana da shi a rumbu, ba za ka samu ana sayarwa ba don saboda al'umman ba su da yawa. Amma yanzu kuma akwai filin dazuzzukan noman. Amma yanzu rashin dazuzzukan noman da yawan sare dazuzzukan da ake da shi ana mai da su gonakai ya ƙara kawowa matsala na kwararowar hamada. Sannan rashin makamashi wanda za a yi girkin da shi kamar itacen tuwo ya sa duka dazuzzukan mu suna ƙarewa. Ƙasan da muke da shi tana zama yashi, tana shi ne yake kawo maganan da kai kawo na kwararowar hamada wanda muke fuskantar sa. Kuma idan ka duba sama da shekara 50, Gombe ta fara fuskantar matsala na barazana na kwararowar hamada, wanda abin bai kamari ba sai kuma san shekara 30, wanda ya nuna jihohi uku da muke makwabtaka da su duk suna cikin barazanan nan, wato jihar Bauchi da Yobe da Borno, su suna fuskantar sa, dama sun shiga ciki. Yanzu jihar Gombe ta shigo. A jihar Gombe kuma muna da ƙananan hukumomi guda huɗu wanda suke fuskantar wannan matsala din. Idan ka duba da ƙaramar hukumar Dukku, sai Nafada, sai Funakaye da kuma Kwami, wanda suna fuskantar wannan barazana. To idan ka dawo cikin gida kuma, in ka dawo cikin garuruwanmu, za ka ga yanzu saboda yawan manyan hanyoyi da ake yi, a gidaje da ake ginawa, ruwan sama da ake samu ya sa wurare suna zamawa kwazazzabu. Ana samun tashin kwarurruka. Wurin da ka sani shekara 10 ko shekara 5 da ba kwari, yanzu wurin ya fara zama kwari, ya fara buɗewa. Saboda me? Don saboda yawan ruwa da ake da shi, an yi tituna, an yi gidaje, ƙasa ba ta shan ruwan, kuma suna bin lambatoci ne da kwalbatoci. Saboda haka za su tafi mai su nemi wurin da za su wuce. To za ka gani ƙofar gidanka yana rarakewa, yana cinyewa, don saboda mai gudu inda ruwa zai biya wuce. In ka duba kwarurrukan mu da muke da su a baya bayan gari kuma, sai ƙara girma suke, suna ƙara faɗi, don saboda yawan ruwan da yake fita daga cikin biranen mu ko kuma garuruwan mu yake fita yana tafiya. Wannan matsalan ya ƙara ta'azzara matsala na kwararowar hamada, zaizayewar ƙasa da gurɓacewar muhalli, don saboda duk inda ka samu ruwa ya tafi, bai samu ya samu inda zai je ba, ruwan zai zama ya gurɓata, a samu cututtuka a wurin kamar cizon sauro da kuma kwalara ko kuma typhoid, da ruwa ya gurɓace. To kaga an samu wannan matsala. Amma akwai magudanan ruwa masu kyau, wannan ruwan zai wuce abinsa. Yawan saran itaciya ya kawo me? Ya kawo zaizayewar ƙasan, ya kawo kwararowar hamada. To kaga duka suna tafiya ne tare, kuma duka yana kawo illa wa me? Wa muhalli.
Na'am. Mu duba ɓangaren da ya shafi harkar na dukiya, ɓangaren da ya shafi noma. Za ka ga cewa wasu ɗabi'u da muke aikatawa a gonakai kusan ya jawo ɓacewan wasu halittu da dama, kamar malam buɗe littafi. Akwai wani ya ƙwaro da da ƙarshen damuna za ka ga yana ɗan wuta haka, muna yara ana ce masa da nikel. Duka waɗannan ƙwari sun ɓace sakamakon amfani da ake da maganin feshi. Ya kake ganin, wani hikimomi kuke yi ko dabaru na dawo da irin waɗancan halittu?
To ka gani, shine abin da muke magana na sauyin yanayi da muke fama da shi, wanda duniya gaba ɗaya ta ɗauka. Akwai matsala na sauyin yanayi wanda ba za mu iya canja shi ba, sai dai mu koyi yadda za mu iya zama da shi a cikinsa. Don saboda sauyin yanayin nan ya shafi abubuwan mu da yawa, abubuwan da muke yi. Idan ka duba, abubuwan hawa sun ƙaru, babura, motoci, kuma suna fitar da iska wanda yake gurɓata iskan da muke shaƙa. Bishiyoyi da muke yake tace mana iskan sun ragu. To kada ka kaga wannan ya kawo sauyin yanayin da muke ciki. Sannan buƙata na filayen noma ya kawo duka wurare ana sarewa. Idan kai magana, kana maganan malam buɗe littafi, idan ka duba ko gudan zuma yanzu kaga yayi wuya. In ka dawo su fari, zaka ga yanzu yayi wuya. Idan ka dawo irin su gwazarma wanda za a same su ma juji, kaga yayi wuya, wanda da ana ɗauka ana ba kaji, yana yin magani, ana sa musu a ruwa ko su ci, yana yin magunguna. Yanzu duka babu. Komai mun ta'allaka akan magani da bature ya sarrafa shi ya kawo, kamar magani a ce na kemis ko wanda na ka je ka saya ka ba kaji ko ka bayar. Babu wani maganin gargajiya wanda da aka sani wanda ake bayarwa. Ciyayi da suke nan mun kakkashe su. Wasu ciyayin dama ko kaji suka je suka ci shi yana zama musu magani. Idan ka duba yanzu, ka duba akuya ko tunkiya ko shanu ko ka dawo kaza ko kuma wani abu dai, zaka ga ko ciyawa ne, akwai ciyawan da zai ci, akwai wanda ba zai ci ba. Da don wani abu, don saboda shi ma ya san in ya ci shi zai masa illa. Wannan Ubangiji ne ya baro kansa sani ya sarrafa shi a haka. To saboda haka wayan abubuwan ya kawo mu kuma muka gani kamar sauƙi muke nema wa gonakanmu. Kullum mu dinga sayan magani, mu ce mun feshe gonakanmu don saboda ba ma son irin ciyawa kaza yana kawo mana. Ba nomiya muke yi ba, amma da gonakanmu zaka ga duk karangiya, don saboda wani wuri zai tashi, za su yi 'ya'yan su zube su sake tsira. Amma yanzu duka mun bi mun feshe. Sai ka yi gona ka samu hekta wajen 5, ba za ka ga ko karangiya a ciki ba.
To wannan ya kawo mana illoli da yawa wajen rage mana ƙwarin nan da ake ciki. To ta yaya za mu yi mu farfaɗo da su kuwa? Sai dai mun yawan dasa bishiyoyi. Sannan a gonakanmu mu dinga koma yin dasa bishiyoyi muna noma, wanda muke cewa agroforestry a turanci, wanda ka yi su bishiyoyi, ka yi kuma noman da za ka yi. Wani ɓangare akwai bishiya, wani ɓangare, don saboda me? Ko zuman nan yanzu da muke saya ake magani da shi, yanzu zai yi wuya ka samu mai kyau. Ba don wani abu, don saboda babu bishiyoyin, mun sare su, inda za su zauna zuman babu, inda akwai sun an feshe magani sun mutu. To kaga mun shiga wani tasko ne. Zuman nan da ana in aka ce maka duk ko ciwon ciki ne ka sami mai shi mai kyau, in ka sha shi zai maka magani. Amma yanzu samun mai kyau ma ya zama matsala, sai dai gurɓatacce wanda aka haɗa shi da siga ko da wani abu daban. To kaga muna cikin tasko ne. Saboda haka dole sai mun koya harkan sauyin yanayi da ya zo mana, dole mu biya za mu yi mu sarrafa shi, mu ga yadda zai yi mu faɗa cikinta mu gani. Faɗa cikinsa kuma shine yawan dasa bishiyoyin. Idan mun dasa bishiyoyin zai tace mana iskan da muke amfani da baburan mu yake kawowa gurɓataccen iska ko motocin mu. Kaga bishiyoyin nan za su yi amfani wajen tace su, sannan bishiyoyin nan za su zawa wajen ƙwari su samu wurin zama su fake, tsuntsaye za su samu wuraren da za su yi. Kowane halitta da ka gan shi, ko sauro ka gan shi, da dalili da Ubangiji ya yi shi. Saboda haka kuma shi ma akwai rawan da yake takawa a rayuwar ɗan adam da kuma al'umma baki ɗaya. Saboda haka wayannan abubuwan dole ne mu dawo da tunanin al'umma su gane cewa sauyin yanayi da muka yi gaskiya ne, sauyin yanda yake ciki kuma dole mu san yadda za mu bi da shi don saboda mu gujewa faɗawa cikin wayansu matsaloli na rayuwa ko kuma na gurɓacewar muhallin da zai shafe mu gaba ɗaya.
Na'am. To Comrade Ismail Bima, bari mu karkare da batun da ya shafi irin rawa da mahukunta ya kamata su taka a yayin a daidai wannan gaba, musamman wajen ganin cewa sun tallafa, sannan da kuma duba ga irin ƙungiyoyinku da suke raba waɗannan itatuwa kyauta. Har yanzu kuna yi? In kuma kuna yi, wani rawa gwamnatocin jihohin ya kamata su taka wa irin waɗannan ƙungiyoyi, ko gudunmawar da ya kamata su saka domin a ce haƙa ta cimma ruwa, ma'ana waɗannan dashe-dashen ya kai inda ma ba a tunanin zai kai?
Kamar yadda kake faɗi, gaskiyar magana gwamnatoci suna taka muhimmiyar rawa wajen ganin cewa sun yi. Mu ƙungiyoyin da muke nan, mu kawai muna tallafawa ne, ba mu da wani ƙarfin da za a ce za mu yi abin da ya wuce kima, kuma ba za mu iya biya al'umma buƙata ba. Amma da gwamnati za ta faɗa ciki gadan-gadan, irin nan su reni irin nan su ba mu, mu ci gaba da rabawa, zai taimaka matuƙa gaya wajen ganin cewa an samu ci gaba mai ɗorewa, kuma an samu rage matsaloli na kwararowar hamadan nan da gurɓacen muhalli da muke fama da shi. Gwamnatoci dole ne su sa ƙarfinsu, su sa dukiya, su sa kuɗi a reni itatuwa, sannan a ƙarfafa mana gwiwa a gane cewa mu ɗin ne za mu sarrafa shi mu kakkai su wuraren da ya kamata. Amma in aka bar mu, mu ba za mu iya ba. Saboda haka dole gwamnatocin su shiga, musamman jihohi yanzu da muke da su. In ka duba kamar jihar Borno da jihar Yobe da Gombe nan, suna iya ƙoƙarin su wajen renon itatuwa wanda ana rabawa. Yobe tana ƙoƙarin ta, in ka je zaka gani yadda suke ta reno. Sannan akwai hukuma na GGW, wanda Great Green Wall kenan, wanda take jihohin mu suna ciki, wanda su ma suna renon itatuwan nan suna bayarwa. Amma damuwan shine idan aka sa irin ƙungiyoyi irin mu a cikin wannan abun, za mu taimaka wajen ganin cewa mun bibiyi inda aka ba da bishiyoyin nan, mu je mu gani idan an ba da 100 ne, guda nawa aka shuka, idan an shuka guda nawa aka rena, nawa suka tsira. Amma don saboda yau ka ce ka ba da guda 1000 a gari an je da shi, to sai ka ce wai an shuka 1000 a garin nan, ba haka ba ne. Don saboda daga inda ka bayar zuwa can za a iya samun asara kamar guda 100 ko a samu 50. Wajen shuka wani zai ɗauka ce ya bar garin da ka tura a kai, za a kai wani gari. Wajen da aka shuka wani kuma bayi da lokacin da ma zai mata bayi ko ya lura da ita. To saboda haka sai ka gani suna yin ƙasa ƙasa. To amma akwai wanda suke lura ko ake sa idanun nan, zaka gani ko da kashi 50 ne da 100 a cikin 1000 da kai kasa aka samu 500 sun tashi, an yi nasara babba ma, an yi nasara. To amma in fa babu sa idanun nan, to a kullum sai dai gwamnati ta dinga ƙididdigan abin da ta rena tana bayarwa, amma ba za ta iya ƙididdigan nawa ne suka rayu ba. To ko da a Gombe nan ka dawo, in ka dubi shirin Gombe Goes Green, nasarar da ta yi shine ƙungiyoyi irinmu da muka jagoranci shirin da farko, wannan shine nasarar da ta yi. Gwamnati ta ba mu ƙarfi da ƙarfi, duk abin da ya kamata, goyon baya da ta kamata gwamnati ta ba mu, ta ba mu shi. Mun iya ƙoƙarin mu wajen ganin cewa mun zazzaga inda ya kamata, mun nema an shuka su, kuma mun bibiyi yadda za a rene su. An ba mu ƙwarin gwiwan, an ba mu duk taimakon da muke nema mu ganin cewa an rene su. To shi yasa kake ganin Gombe ta zama zakara wajen ganin cewa yanzu jihar Borno tana kwaikwayon jihar Gombe wajen ganin cewa ita ma sai ta yi irin wayannan abubuwan. Yobe tana ciki. To kaga ashe an samu ci gaba. Inda kowane jiha wani za a dinga kamanta hakan, to lalle matsalolin da muke fama da shi na zaizayar ƙasa, kwararowar hamada za ta ragu.
A masu kallo, Mun da ji tattaunawar mu kenan da Comrade Ismail Bima, wanda aka fi sani da Mai Gombawa, shugaban gidauniyar nan ta Jewel Environmental Initiative. Da haka kuma za mu gintse mu ja labule, sai ku tare mu kuma a mako na gaba za mu sake tattaunawa da shi, musamman ma a sa'in da muke ƙara fuskantar wato watan 9 da ruwan sama zai sauka da ƙarfi sosai. Mu ji shirye-shirye da ya kamata al'ummomi, musamman ma waɗanda suke zaune a bakin magudanan ruwa, wani irin shiri ya kamata su yi, sannan wani alamomi ya kamata su gane cewa ruwa na zuwa ko da ba a musu ruwan sama a wuraren su ba. Wannan shine abin da za mu tattauna a mako na gaba. Yanzu kan a madadin kafar sadarwa ta Arewa a Yau TV, sunana Hussaini Sani Babangida, na barku lafiya.
Madalla, muna godiya.
Thank you.